Rahmatullah. Al'ummar cikin wannan gida mai tarin albarka, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, farkon namba, tsakiyar namba, ƙarshen namba. To da izinin Allah da yardar Allah, ga ni ɗauke da wani sirri da izinin Allah. Wannan sirri ne na biyan kowace irin buƙata. Ko kana son ka mallaki mutum, ya kai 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 ka mallaki mutum, insha Allah ya ki mallakuwa. To akar maka Allah, ka zo ka tirsasa shi gaba da wannan sirrin da izinin Allah. Ko kuma wasu kuɗi ne kake son ka karɓa a hannun mutum, ko fili ne, ko wani gida ne, kai da dai kwatankwacin haka, duk abin da kake tunani wannan sirrin insha Allah zai maka shi. Wannan gasab ce ta yankan shakku da izinin Allah insha Allah. Kuma ga sirrin nan na sake shi, ba wai dan na sake shi mutane su biyo ta private, saboda ina yawan sakin sirri mutane suna biyon ta private, wai in kare masa bayani akan shi. To ni dai ba na ɓoye bayani akan abin da ya shafi sirri. In na niyya bayar da asiri, zan ba da shi fi sabilillahi insha Allah. To wannan sirrin ni ma karan kai na aiki nake yi da shi, ba ne ka zo ka ce in baka wanda ya fi shi. Ni ma karan kai na aiki nake yi da shi da izinin Allah. Duk abin da kuka ga mun saka mun sake shi da izinin Allah da yardar Allah, wallahi mun tabbatar da abin yana yi, yana yi da izinin Allah. To wannan dai da kuke gani insha Allah, wannan hatimi da kuka gani ana rubuta shi akan allon ƙarfe. Idan aka rubuta shi akan allon ƙarfe, akar makallahu, sai ka kare allon karfen nan akan wuta, sai ka tashi kai nafilar ka raka'a biyu. Abin da ya sauka na cikin Alkur'ani mai girma, bayan kayi sallama, kayi muftahul amal, akar makallahu, za ka yi wuridin ya ƙaharu, ya ƙaharu damdam 4444. Amma huɗu ake fara yi, sai a yi 40, sai a yi 400, sannan kuma sai a yi 4000 insha Allah. Sannan kuma sai a karanci ya jabbaru, ya jabbaru, shi kuma 1111. In aka karanci ɗaya, sai a karanci 10, sai a karanci 100, sai a karanci kafa 1000. To haka ake wannan sara. Allon karfen ne yana akan wuta, kana wannan aikin, ka sa sunan mutanen da kake son ka tirsa zan sai sun yi abu kaza, ka sa sunayensu akan allon karfen nan. Yadda kuka ga hatimin nan, a haka ake rubuta shi da izinin Allah. Kun ga kasan hatimin an sa, a kasan hatimin an sa Ahmu Sakun Hala'un Yusuf. To haka ake wannan sirri da izinin Allah. Ana shi ne tsawon kwana 3 ko kwana 7 insha Allah. Ita kuma wannan huɗu ba, in so kake ka ƙara ma aikin ƙarfi, akar maka Allah, in ma kai shi a cikin dare da izinin Allah, in dai akwai musajaba, da izinin Allah insha Allah safiya ba za ta yi ba sai ka samu wani sakamako mai kyau. Yadda za ka yi, dukkan kowace ɗari ka karanta wannan huɗu ba kafa ɗaya. In ka ɗauko ya jabbarin damdam, to duka cikin wannan damdam in kai kafa 100 ka karanta wannan huɗu ba kafa ɗaya. Sannan sai ka zo ka karanta ya jabbaru ita ma, in ka kai ka karanta 100, sai ka karanta wannan huɗu ba kafa ɗaya. Haka za ka dinga tafiya. Kun ga huɗu ba ansa: Allahumma antal azizul kabir wa ana abduka da'ifu zalilul lazi la haula wala quwwata lahu illa bika, Allahumma sakkirli qalba fulan. Sai ka ambaci sunan wajen, sai ka karasa karatun hudubar. To haka nan zaka ke yi da izinin Allah. Ka daure ka aikata wannan sai ka gani, ka ba da labari da izinin Allah.